Masu sauraro, Assalamu alaikum. A cikin shirin za ku ji cewar tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce hukumomin tarayyar ƙasar na shirin bincikarsa akan yunkurin murɗe zaɓen shugaban ƙasa na 2020. Ƙungiyar cinikayya ta duniya ta buƙaci ƙasashe da kada su dakatar da fitar da kayan abinci a yayin da Rasha ta fice daga yarjejeniyar fitar da hatsi daga gaɓar ruwan Ukraine. A Najeriya, tun bayan da aka sanar da sabon ƙarin farashin man fetur akan naira 617 kan kowace lita, 'yan ƙasar suka fara kokawa.
Sabida Allah, baka kara ma mutane salary ba, baka yi wani tanadi yadda talaka ya samu abu ba.
Ya kamata dama da aka yi ƙari na farko nan a bari jama'a su ɗan saba da shi kaɗan. Ko fiye wata yanzu daga gobe za ka gaji ce maka ya canja.
Za ku ji dabarun wanyewa lafiya da sabon farashin man. To a yau aka shiga sabuwar shekarar Musulunci. Ko yaya musulmi za su tabbatar da kan, wato za su tarbiyyantar da kansu wajen amfani da kalandar Musulunci a harkokinsu na yau da kullum?
Ta jin cewa wannan wani abu ne da Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci da shi, ya kuma sanya aka samu wani canji na musamman. Kuma sannan ya fahimci cewa mu Musulunci ya zo da lissafe-lissafe nasa. Daga ciki akwai lissafin idda, kuma akwai lissafin zakka.
Za mu je jamhuriyar Nijar, inda shugaban ƙasar Muhammad Bazoum zai fara wata ziyara a jihar Tawa. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Majalisar Dokokin Thailand na duba yiwuwar ƙara yunkuri na biyu domin baiwa mutumin da ya samu nasara a babban zaɓen ƙasar da aka yi a watan Mayu damar zama Prime Minister. Pita Limjaroenrat shi ke jan ragamar haɗakar jam'iyyar ƙasar wadda kuma take da rinjaye a majalisar wakilai. To amma makon da ya wuce sanatoci da sojojin suka naɗa sai da suka hana shi kafa sabuwar gwamnati.
Nearly all of whom opposed the nomination of Pita Limjaroenrat as Prime Minister last
Wakilin BBC ya ce kusan dukkaninsu suna adawa da zaɓar Pita Limjaroenrat a matsayin Firaminista a makon da ya wuce. Suna masu cewa manufofinsa na kawo sauye-sauye da na barazana ga tsarin masarautar ƙasar. Donald Trump ya yi korafin cewa shi ma an taɓa masa katsalandan a zaɓe bayan da yake fuskantar wasu ƙarin bincike daga gwamnatin tarayyar Amurka akan zargin aikata mummunar ɗabi'a. Ya zargi ɓangaren shari'ar Amurka da ƙoƙarin ɓata shi da kuma sanya fargaba a zukatan jama'a. Babu wani martani a hukumance akan batun cewa akwai yiwuwar a kama Mr. Trump saboda a yunkurin murɗe sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata. Ƙungiyar cinikayya ta duniya ta buƙaci ƙasashe da kada su dakatar da fitar da kayan abinci a yayin da Rasha ta fice daga yarjejeniyar fitar da hatsi daga gaɓar ruwan Ukraine. Babbar daraktar ƙungiyar Ngozi Okonjo-Iweala ta shaidawa BBC cewa wasu ƙasashe za su iya dakatar da fitar da abinci saboda a fargabar fuskantar ƙarancin abinci da kuma tashin farashinsa. Ta ce ya zama wajibi ƙungiyar su ta ci gaba da tabbatar da cewa mutane ba sa cikin yunwa.
Russia and Ukraine together both export nearly 12% of the food.
Ta ce Rasha da Ukraine dukkaninsu na fitar da kusan kashi 12 cikin 100 na abincin da ake ciniki a duniya. Don haka ya zama wajibi a ci gaba da cinikayyar abinci idan ana so a tabbatar da cewa mutane ba sa cikin yunwa. A jiya Talata ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce tana duba yiwuwar fitar da hatsi daga Ukraine ta hanyar mota da kuma tashar jirgin ƙasa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kai hari ta sama cikin dare a biranen Ukraine, ciki har da tekun Bahar al-Aswad a Odessa. Gwamnan yankin Oleg Kiper ya ce sojojinsu sun yi amfani da jiragensu na yaƙi wajen mayar da martani a hare-haren da aka kai musu. Babu rahoton rasa rai ko kuma jikkata a harin. A daren Litinin ma wani hari ta sama da Rasha ta kai ya yi sanadin lalata kayayyakin amfanin da ke gaɓar ruwan da kuma wasu gidaje a Odessa. Kazalika an kai hari ma a babban birnin Ukraine ɗin, wato Kyiv. Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami biyu zuwa tekun Japan. Rundunar sojin Koriya ta Kudu ta yi Allah wadai da matakin Koriya ta Arewan, tana bayyana shi a matsayin wani yunkuri na takalar fada. Rundunar ta ce makaman da Koriya ta Arewan ta harba masu cin gajeren zango ne, wanda kuma suka yi tafiyar tsawon kilomita 5. Harba makaman ya ci karo da wata ziyara da wani jirgin ruwan Amurka makare da makamai ya kai Koriya ta Kudu. Amurka ta ce wannan ce ziyara irin ta farko a cikin shekaru fiye da 40. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To.
Madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga Amurka, inda tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya ce ya san hukumomin tarayya na shirin bincikarsa akan yunkurin murɗe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a shekarar 2020. Ya ce ya yi amanna za a tsare shi sannan a tuhume shi akan wannan lamari. Kada rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana kan wannan batu.
Trump ya yi korafin cewa lamarin na neman shafar yaƙin neman zaɓen da zai yi na zaɓen shugaban ƙasa a shekara mai zuwa. Sai dai hukumar shari'a ta ƙasar bata ce komai ba kan wannan korafi. An zaɓi ɗan majalisa Adam Schiff ya jagoranci kwamitin da ke gudanar da bincike kan harin da aka kai ginin majalisar ƙasar a ranar 6 ga watan Janairun 2021. Ya kuma shaidawa 'yan jarida cewa akwai hujja game da shawarar da aka yanke ta tuhumar Trump.
The president was a central figure in an effort to
Schiff ya ce shugaban ƙasar shine ummul aba'isin yunkurin juya sakamakon zaɓen, wanda hakan barazana ce da mika iko cikin ruwan sanyi da muka fuskanta karan farko a tarihi. Kuma idan wani ne ya yi irin wannan, dole a bincike shi. Ina ganin babu shakka abu ne da ya dace, sai dai mu jira sakamakon binciken. A nasa ɓangaren, Trump ya nuna fushinsa kan wannan lamari karara a yayin gangamin da ya gudanar a birnin Cedar Rapids da ke Iowa. Trump ya ce, "Ni ban san irin wannan kudurar alƙalan ba, ga wata takardar gayyata zuwa kotu sun turo min. Na zama wani ƙwararre kuma bani da zaɓi akan hakan. Wannan cin mutunci ne. Da zarar kuma ka ce wani abu game da zaɓe, sai su tisa ka zuwa gidan yari na sauran lokutan rayuwarka." Trump dai shine ke kan gaba cikin 'yan takarar zaɓen shugaban ƙasa na 2024 a jam'iyyar Republican, yayin da gwamnan Florida Ron DeSantis ke biye masa a baya da tazara mai yawa.
A gaida Buhari Muhammad Fage da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu na ƙasar ya umarci da a sake yin nazari da duban tsanaki kan batun baiwa 'yan ƙasar, wato ƙasar mutum miliyan 12 tallafin naira 8,000 kowanne a tsawon watanni 6 domin rage musu raɗaɗin janye tallafin man fetur da gwamnati ta yi. Ga dai rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Dele Alake fitar, shugaba Tinubu ya ce a sake yi wa tsarin garan bawul, kasancewar gwamnati mai sauraron koken al'umma ce, bisa la'akari da yadda 'yan ƙasar suka yi ca akan al'amarin. To sai dai ya ce yanzu haka za a fayyace wa 'yan ƙasar dukkanin abubuwa da gwamnati ke shirin yi wa 'yan ƙasar a zuwan tallafin, tunda ba batun kuɗi ba ne kawai. Shugaba Tinubu ya bayar da umarnin sakin takin zamani da hatsi ga magidanta kimanin miliyan 50 a dukkanin jihohin ƙasar 36 da kuma birnin Abuja. Bugu da ƙari, shugaba Tinubu ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa za a yi amfani da naira biliyan 500 da majalisar dokokin ƙasar ta sahalewa ɓangaren zartarwa domin rage raɗaɗin janye tallafin mai ta hanyar da ta dace. Inda ya kara da cewa 'yan Najeriya za su amfana da tsarin ba tare da la'akari da addini ko kabila ko kuma siyasarsu ba. Daga ƙarshe, sanarwar ta ce shugaba Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai sauraron al'umma kuma mai ƙaunar ci gaban ƙasa, musamman ta la'akari da wasu matakai da gwamnatinsa ta ɗauka a baya-bayan nan, kamar batun rage yawan haraji da kafa kwamiti da zai yi kwaskwarima akan tsarin harajin da ke tarnaƙi ga kasuwanci da zuba jari. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To wannan mataki dai ya zo ne 'yan sa'o'i bayan ƙungiyar kwadago ta Najeriya ta yi watsi da shirin na tallafawa, kamar yadda Comrade Nasir Kabir ya wato sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ta NLC a Najeriya ya shaidawa Abdu Halilu. To sai dai ya fara ne da batun sabon farashin mai a ƙasar.
Dama mun faɗa a baya cewa masu cewa wai a bar gwamnati ta cire tallafi a suna kokaya, wai gwamnati za ta yi gyara ne, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Muka ce musu gwamnatin da za ta fito ta ce za ta yi ƙari, wai kuma tana taimaka talakan Najeriya, wai har ta ce za ta yi ƙari kuma wai talaka ya samu al'amura da sauƙi, wannan tatsuniya ne. Kuma yanzu kaga ya tabbatar a 'yan Najeriya maganan da muke gaya musu gashi nan ya fara bayyana.
Ku daga naku ɓangare, wani mataki kuke shirin doka?
A magana ta gaskiya, muna shirye-shirye, uwar ƙungiya a ƙarƙashin jagorancin wato shi mai girman shugaban wannan ƙungiya, wato Comrade Jero, ya kirawo 36, kuma mun kirawo abinda muke cewa National Executive Council, wato ƙungiyoyin nan na ƙasa baki ɗaya, da za mu zauna mu ɗau matsaya wanda insha Allahu mu mun san cewa wannan shine matsayin da za a ɗauka wanda 'yan Najeriya za su gani a kuma su tabbatar da cewa lallai wannan ƙungiya ba za ta zuba ido.
Ido tana ganin gwamnati tana abin da ta ga dama.
Takamaimai me za ku yi?
Wannan karan ina mai tabbatar maka ƙungiyar kwadago ba magana yajin aiki kawai za ta tsaya ba. Akwai abubuwa da yawa da muka shirya wanda ba za mu gaya muku ba sai wannan lokaci ya cika, don akwai wa'adi da muke bayarwa na ko a jaye wannan ƙari ko a fuskanci wato cikin wannan ƙungiya. Wato yana mai tabbatar maka rana ba ta ƙarya, ita za ta nuna wayannan munanan matakai da suka ɗauka da mu kuma munanan wato martani da za mu mayar musu.
Kamar yaushe ne kuke shirin ku mayar da wannan martani?
Ita ƙungiyar kwadago duk abin da za ta yi ta kan bi doka da oda. A dokanmu na farko shine mu kira wato a jihohinmu da kuma shugabannin wayannan ƙungiya, mai mu kira wato sauran resoshinmu na wannan ƙungiya, tunda kaga muna da resoshi sama da 50 da wani abu, mu zauna mu gabatar musu da abin da talaka yake ji a jikinsa da kuma abubuwan da ke faruwa, kuma za mu ɗau wannan matsaya nan ba da jimawa ba.
Gwamnati ta yi magana tallafi na rage raɗaɗi, take yanke kun ce kama ba ku yarda da shi ba, me kuke ni?
A ba mu yarda da shi ba. Ta yaya za a ce, Abdalilu, gwamnati ta ce ta ware naira biliyan 500 shine za a rage raɗaɗin 'yan Najeriya da wannan zalunci da aka musu na ƙarin mai? A wannan kai ma ka san wasan kwaikwayo ne.
Comrade Nasiru Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC a Najeriya kenan. To dangane da batun ƙarin farashin man, wakilinmu Umar Shehu Elleman a Lagos ya duba mana lamarin.
Da yawa daga mazauna birnin Lagos sun bayyana cewa suna cikin tashin hankali sakamakon tsadar rayuwa tun bayan da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta janye tallafin man fetur da kuma ƙara farashin man fetur sau biyu cikin wata guda.
Yau mun waye gari sai mun ga mai ₦600 da naira 17. Sabida Allah, baka kara ma mutane salary ba, baka yi wani tanadi yanda talaka ya samu abu ba. A kasan kudu ana sayar da mai 600 da naira 17, yaya arewa?
Bincike ya nuna cewa yawancin mutane da ƙyar suke tafiya zuwa aiki ko wasu wuraren kasuwanci.
To yanzu kamar yau ka na saya mota zan kai Kaduna. To amma mai nan shi ya hana ni tafiyan Kaduna. To abinci, tsadan abinci kuma, to za mu ce komai Allah yake yi, amma dole in dai gwamnati sai ta duba ita kuma ta ji tausayin talakoki. Yau a wayi gari ana sayan masara kwano ₦1,000, ana sayan buhun shinkafa ₦30,000 da.
Ƙarin farashin ya zo musu da bazata, wanda suke cewa gwamnatin ta ƙara fama musu ciwo ne a maimakon lalubo hanyoyin sassauta raɗaɗin tsadar rayuwa. Wannan ya haifar da tashin farashin kayayyaki kama daga harkokin sufuri da cimaka. Yawa daga gidajen man fetur na bayar da man kan sabon farashi naira 617, to amma babu layukan motoci, kamar yadda masu ababen hawa ke cewa ba su da kuɗin siyan man fetur kan wannan farashi.
Mu dai wannan gwamnati dai gwamnati mu ne, kuma duk dai gyara ake yi. To amma ya kamata dama da aka yi ƙari na farko nan a bari jama'a su ɗan saba da shi kaɗan, amma ba a je ko ina ba an ce an zo an ƙara wannan mai, mutane suna nan suna ta kuwa. Yanzu ɗan Najeriya ko fiye wata yanzu daga gobe za ka ga ce maka ya canja.
Wasu kuwa na cewa sun yi nadamar zaɓar.
Sai an wayi gari da labarin kisan wani mutum a ɗaya daga cikin kusurwoyin Kamaru. Wannan lamarin ya fi ƙamari ne a manyan birane irin su Yawunde, Duwala da ta yankin renon Ingila, ga kuma ta arewaci. Har idan ta yankin renon Ingila lamarin na da alaƙa da ta'addanci, inda gaba da gaba ake harbe mutum, ta sauran sassan kuma taɓarɓarewar rashin tsaro ne da cunkoson jama'a ya haifar yake haddasa wannan kashe-kashen. Ya zanto kuma ana amfani da ababen hawa kamar su babur da su taksi-taksi wurin aiwatar da kisan. Makasan kuma suna dinga hawa mota ne a matsayinsu na fasinjojin bogi tare da haɗin bakin direba, su makure wanda kwanan shi ya ƙare, su kuma kwashe duk abubuwan da ya mara a jikin shi, su jefa gawar shi a bayan gari ko kuma a bakin titi. Mafi yawan haka kuma na dinga kasancewa ne a cikin dare. Su kuma matuƙa babura suna dinga ɗaukan fasinja ne kamar za su kai shi masauki, amma kuma kafin su isa sai su ƙirƙiro da wata matsala da za a ce ta shafi babur ɗin, alhalin kuma sun iso ne dab da inda za a yi awon gaba da mutum. Idan ya ƙi miƙa wuya kawai sai a soka mishi makami a maƙarfafa. Matakan farko da hukumomi suka ɗauka wurin shawo kan wannan lamari shine aika jami'an tsaro tituna suna dinga yin sintiri. Ƙari a kan wannan kuma su ne kamarorin da aka kakkafa a wasu manyan titunan birane domin su dinga ɗaukan hoton bidiyon abubuwan da suke gudanawa suna aikawa zuwa akwatin ajiye saƙonni na jami'an tsaron 'yan sanda.
Bisa ga dukkan alamu, waɗannan matakan ba su yi tasiri ba kamar yadda ake buƙata, saboda haka ministan kula da harkokin cikin gida Paul Atanga Nji ya ce za a ɓullo da sabbin tsauraran matakan tsaro, inda bai bayyana waɗanne iri ne ba.
A gaida Muhammad Babalala. To yau 1 ga watan Muharram, abin da ke nuni da shigar sabuwar shekarar Musulunci da aka fi sani da shekarar Hijira mai watanni 12. Shin kowane mahimmanci wannan rana take da shi ga al'ummar musulmi? Tambayar kenan da na yi wa Sheikh Abdulsalam Baban Gwale, wani malamin addinin Musulunci a Najeriya.
Ita dai shekarar Musulunci a shekara ce da lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da ake ta ƙoƙarin wato yi wa Musulunci gata, ya kawo shawarar akan cewa mun ga abin da waɗanda ba musulmai ba suke yi, in za su turo mana wasiƙu sai su ce abu ya faru kaza a lokaci kaza a watan kaza a shekara ta kaza. To sai ya tara sahabbai ya ce to mu ma mu saka namu mana domin ya zama Musulunci yana da tasa kima. Sai suka yi ittifaki akan cewa tun da hijira daga nan aiki ya fara tukuru na addinin Musulunci, to a fara mana daga shekarar da manzo Allah kuma ya hijira. Idan mun fahimci wannan tarihin za mu ga kenan ci gaba ne na Musulunci. Na biyu kuma, idan ya zanto wata al'umma za ta bugi ƙirji ta ce tana da wani abu wanda yake na ci gaba, to mu ma addinin Musulunci ya kamata mu yi takama da namu. Saboda wani abu ne da musulmi ya kamata ya bugi ƙirji ya yi murna da shi, musamman yana tuna ranar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kafa daula a Madina.
Me ya kamata musulmi su yi a wannan lokacin, alal misali bukukuwa ko murna kamar dai yadda ake a shekarar Turawa?
Sunnar Manzo Allah ta koya mana cewa shi biki ana yin sa ne a iya lokacin da shari'a ta ayyana, musamman in yana da alaƙa da watanni ko shekaru. Shine lokacin idin babbar sallah da ƙaramar sallah, sai kuma idin da yake maimaituwa na ranar Juma'a. Da haka babu wani biki na musamman da shari'a ta ware wanda idan an yi za a samu lada, ba ta ware wani abu da za a yi na cimaka ko kuma na sanya tufafi ko kuma na gaishe-gaishe na musamman ba. Amma dai duk da haka, idan musulmi ya ji a ransa cewa yau ne sabuwar shekara da zai zage dantse ya ƙoƙari wa kansa lissafin abin da ya gabata domin in yana da kusakurai ya gyara kusakuransa, to wannan ba za a nesanta shi da a ce ko ya yi ba daidai ba.
Kamar ta yaya ne musulmi za su iya tarbiyyantar da kansu wajen amfani da kalandar Musulunci a harkokinsu na yau da kullum?
To na farko dai ta jin cewa wannan wani abu ne da Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci da shi, ya kuma sanya aka samu wani canji na musamman, kuma sannan ya fahimci cewa mu Musulunci ya zo da lissafe-lissafe nasa. Daga ciki akwai lissafin idda ta mata idan an yi saki, kuma akwai lissafin wato zakka, wanda dukkansu ana yin su ne da wata na Musulunci, sannan kuma akwai azumi, akwai hajji.
Sheikh Abdulsalam Baban Gwale, malamin addinin Musulunci a Najeriya kenan. To a Najeriya masana tattalin arziki sun ce babu wani abin mamaki a tashin gwaron zaɓen da farashin mai yayi a ƙasar, tunda gwamnati ta janye tallafi, ta janye wato ta janye tallafi, ta bari 'yan kasuwa suna yin abin da suka ga dama. 'Yan ƙasar sun waye gari da sabon farashin man fetur wanda ya tashi daga naira 500 da ɗoriya zuwa naira 617. Ga rahoton Ibrahim Isa.
Masana tattalin arziki sun bayyana cewa farashin mai yana tafiya ne da farashin dala a dai inda aka bari kasuwa ta yi halinta. Saboda haka abu biyun kamar ɗan juma ne da jimmai. Kenan abu ne mawuyaci a ga farashin man fetur ya sauka a ƙasa irin Najeriya ba tare da likafar naira ta ja gaba ba. Dr. Ahmed Adamu masanin tattalin arzikin man fetur ne a Jami'ar Nile da ke Abuja.
Dala ta ƙara tsada, sannan shi ɗanyen man fetur ya ƙara tsada. To saboda haka dole mai a gidajen mai ya ƙara tsada. So kaga masu shigowa da shi dole ne su ci riba. Saboda in kai la'akari ga shi farashin ɗanyen man fetur a wancan watan da ya wuce, ƙarshen shi ana sai da gangan ɗanyen man fetur a dala 72, wanda yanzu gangan ɗanyen man fetur ta kai dala 80. Sannan ita kanta dala ɗin da ake amfani da ita wurin so tataccen man fetur da ƙasashen waje, ita ma ta ƙara tsada, saboda lokacin da aka sa wannan farashi dala wurin naira 750 take. So amma yanzu dala ta ƙara tsada ta kai wurin 800 kamar yadda wasu rahotanni suka nuna a daren jiya.
Masanin ya ce babu wani dabo da mahukunta za su yi domin karya farashin mai, saboda idan aka ce kasuwa ta yi halinta to ba sauran tsimi ko dabara.
Amma Dr. Ahmed Adamu ya ce akwai wasu matakai da za su taimaka wajen rage tsadar man.
Ba abin da mutum zai yi ga kasuwa, ita kasuwa ita ke gwada farashinta. Iyaka dai akwai abubuwan da za a iya ce hukuma za ta iya yi. Na farko shine farfaɗo da darajar naira, ya kasance dalar nan ta daina yi mana tsada. Saboda in dala ta yi tsada, to ko me kake shigowa da shi da ƙasashen waje zai yi tsada. Duk da cewa akwai matatun man fetur da ake tunanin za su zo kwana-kwanan da su fara aiki a Najeriya, to su ma dai sai an tabbatar cewa in za a sayi man su a dala ne ko a naira. So in su ma da dala za a sayi man fetur ɗinsu, so kaga ana nan dai da tsadar. So kaga sai dai a yi dabaran yadda za a yi a ba su su matatun man fetur na cikin gida, a saida musu ɗanyen man fetur ɗin da araha, ta yadda su ma za su saida mai 'yan gida Najeriya da araha.
Masana da dama dai suna da ra'ayin cewa akwai buƙatar mahukunta su baiwa 'yan kasuwa da kamfanoni masu yawa damar shiga cikin harkar man a Najeriya maimakon takaita harkar ga wasu. Saboda a cewar su hakan zai magance matsalar mamaya da 'yan kasuwa kan yi. Ita ma al'umma, a cewar masana, tana da rawar da za ta taka wajen rage tasirin tsadar man, ciki har da batun sauya salon rayuwa, wato su rage tafiye-tafiye da abin hawa na babu gaira ba dalili. Kana su rungumi abin hawa mai amfani da makamashi mai rahusa da bai kai fetur tsada ba, ko kuma ma su koma amfani da abin hawan da ba shi da nasaba ma da makamashi irin su keke, ko kuma su rungumi taka sayyada zuwa wuraren da ba lallai sai an yi amfani da abin hawa ba, kamar yadda ake yi a wasu ƙasashe da dama da suka ci gaba. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran wasanni amma a taƙaice.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan na sha'awar sayan ɗan wasan gaban Arsenal Folarin Balogun. Ana ta tattaunawa da wakilan Balogun duk da cewa har yanzu Inter bata mika wa Arsenal ta yi ba. Ana sa ran za a kai tayin kusan euro miliyan 40, amma dai alamun sun nuna cewa Arsenal na kimanta shi akan akalla fan miliyan 50. An samu labarin cewa Brighton ta ki amincewa da tayin da Chelsea ta mata na kusan fam miliyan 70 kan dan wasan tsakiya Moises Caicedo. Dan wasan na Ecuador ya nemi ya bar Brighton a watan Janairu yayin da Arsenal ta yi zawarcin sa, amma Brighton ta ki yadda hakan ya faru. Sai shi Caicedo ya sanya hannu akan sabuwar kwangila a cikin watan Maris wanda zai gudana har zuwa shekara ta 2027. Duk da haka dai Chelsea bata ɓoye matuƙar sha'awar da take wa dan wasan ba, a inda ta taya shi har sau biyu cikin bazaran nan. Dan wasan gaba na West Ham United Michail Antonio ya fara tattaunawa game da komawa ƙungiyar Al Ittifaq wanda Steven Gerrard ke horaswa a Saudiya. Dan wasan na shekaran ƙarshe na kwantaragin sa, kuma za a bar shi ya fice daga ƙungiyar yayin da David Moyes ke sabunta jerin 'yan wasansa a kakar wasa mai zuwa. To a gobe ne za a fara gasan ƙwallon kafan mata na cin kofin duniya wanda ƙasashen Australia da New Zealand za su karɓi bakonci. A karon farko tawagogin ƙwallon kafan ƙasashe 32 ne za su fafata a gasar da za a gudanar da filayen wasa guda 10 da suke birane tara. Ƙasashen Afirka guda huɗu za su wakilci nahiyar a gasan, wanda suka hada da Morocco da Zambia da Afirka ta Kudu da kuma Najeriya. Tsohon golin Manchester United Edwin van der Sar ya fito daga sashen asibiti na kulawar gaggawa sakamakon zubar jini da ya samu a kwakwalwarsa. Tsohon dan wasan na Manchester United da Ajax mai shekaru 52 an kai shi asibiti ne a lokacin da yake hutu a Croatia kafin aka karasa da shi asibiti a ƙasar Holland. Van der Sar, wanda ya buga wa ƙasarsa wasanni 130, ya yi murabus daga mukaminsa na shugaban ƙungiyar Ajax a watan Mayu bayan ƙungiyar ta kare a matsayi na uku a gasar Eredivisie na ƙasar Holland, kuma ta kasa samun gurbin shiga gasar zakarun Turai a karon farko tun shekara ta 2009. Idan muka shiga fagen damben gargajiya, za mu ga cewa an ci karo a takaddama a wasan tsakanin Ramadan da biyun Sama'ila a gidan wasa da ke Ado Bayero Square a Kano, Najeriya a jiya. Tun farko 'yan kallo sun buƙaci a sa kuɗi tsakanin 'yan damben biyu domin su buga gasa tsakanin su jiya, amma irin wannan wasan mai tsada ne sai a ƙarshen mako ake buga shi. Tun kafin nan an buga damben da ba kisa tsakanin Kadaran Auta Dan Bunza da kuma Shagon Corona, sai Bahagon Mai Bulala da ya doke Victor dan damben boxing, da wasan da Inda ya yi nasara akan Wali Bahagon Fandam.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad, sai kuma ku biyo mu a cikin shirin mana hantsi domin jin cikakkun labaran wasannin. To masu sauraro, duka-duka ƙarshen shirin kenan wanda Buhari Muhammad Fage shirya, Daniel Ocha ya haɗa mana sauti, ni Aisha Sharifofa nake cewa mu haɗu da ku nan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi.